Haddasa rikici a ƙasar. Sanarwar da ministan tsaron cikin gidan ƙasar Atanga Nji Paul albashi a kan lokaci da kuma wasu jerin buƙatu da ƙungiyoyin malaman ke jira daga gwamnati, kamar yadda za a ji a rahoton da Abdulkadir Haladu Kiyawa ya haɗa mana.
Ranar komawa karatu wata babbar sallah ce da ke haɗa ɗalibai da abokansu da kuma malamansu. Sai dai duk da wannan fadda ake yi baya hana ganin ƙalubalen da ke gaban harkar ilimin ɗaya. Malam Idi Adamu, daraktan ilimi ne a jihar Damagaram, ce sun shirya tsab.
Kayan aiki mun yi tanadi, ministirkin mu ta ce a komi ya kammala, komi ya daidai mai mu muna da abin da zamu fara da shi.
Duk da tarin matsalolin da suka addabi malaman makarantun, amma sun amince za su koma bakin aiki, kamar yadda Abdulrahman Kulibali, magatakardan Sinan a Zindar, ya shaida mana.
Alfarmar da ƙungiyoyin ƙwadago suke ba gwamnati na a yanzu a cikin matsalolin da gare mu za mu koma kammala kwal in Allah suwar. Haka za mu ci gaba da rashin albashi, haka za mu ci gaba da rashin hawa teburin shawara na a tattauna.
To kowane fata iyayen yara suke da shi kan komawa makarantar na bana mai cike da tarin ƙalubale? Alhaji Ya'u Mashalele shine shugaban ƙungiyar iyayen yara a jihar Zindar.
Abin da muke so mai uwaye su tsaya akan ɗiyansu. Daga an ce rantare kowa ya kama hanyar lakwal. Muna so mushina gaba ɗaya kowanne a rantare ya zaman tona wurin aiki shi. Kuma na biyu, muna roƙon gwamnati ta zakan kaninsu da su.
Da tarin matsalolin da ake tsammani. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, RFI.
Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da shiga tsakani kan yajin aikin gargaɗi da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasar ASUU ta tsunduma don cimma matsayar da za ta warware matsalolin da ɓangarorin malaman da kuma gwamnatin ƙasar suka daɗe suna fuskanta. Hakan da ya biyo bayan gabatar da ƙudurin gaggawa da ɗaya daga cikin 'yan majalisar ya yi, inda ya ce akwai buƙatar ɗaukar matakan da suka kamata don kaucewa fuskantar koma baya da yajin aikin malaman jami'o'in ke haifarwa a ɓangaren ilimi. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta ƙaddamar da gidauniyar gudanar da ayyukan jin ƙai a yankin kudu maso kudancin Najeriya da kuma yankin kudu maso gabashin ƙasar, wanda ake sa ran zai wannan gidauniya. Ƙungiyar ta EU ta tallafawa jihar Abia da euro miliyan 13 don gudanar da ayyukan da suka shafi kiwon lafiya da ilimi da kuma samar da ruwan sha mai tsafta. Wakilinmu da ke birnin Kalaba, Murtala Adamu, na ɗauke da rahoto a kai.
Shirin na hukumar tarayyar Turai EU na nufin taimakawa marasa galihu, inganta harkar kiwon lafiya, ilimi da kuma samar da ayyukan yi ga matasa a yankunan karkara da birane. Inne na Okafo shine kwamishinan ayyuka a jihar Abia, ya bayyana min irin ayyukan da suka kaddamar zuwa wannan lokaci.
We have provided a micro credit loan.
Mun samar da jarin naira 100,000 ga mata da maza sama da 2,400 a karkara. Haka kuma mun gina rijiyoyi masu amfani da hasken rana fiye da 125. Aikin yana ci gaba da tafiya, jajircewa a kai.
Yankin Niger Delta na ɗaya daga cikin yankunan da suka amfana da tallafin hukumar a shekara ta 2024, da jihar Rivers ta samu tallafin kuɗi da ya kai euro miliyan 5 don yin ayyukan kiwon lafiya, gyaran makarantu da sauransu. Richard Benner, wani mazaunin yankin da suka mori shirin, ga abin da yake cewa.
Muna cikin waɗanda suka samu tallafi na wannan hukumar tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Abia. An gyara mana asibitinmu da makarantu a karkararmu.
Amechi Chikuma, ɗaya daga cikin shugabannin al'umma daga ƙaramar hukumar Ikwano ta jihar Abia, ya nuna farin cikinsa tare da bawa gwamnatin jihar shawara kamar haka.
Abin da ya kamata a aiwatar da waɗannan kuɗaɗe shine manyan ayyuka a yankunan karkara. Mutane na fama da matsalolin rashin ruwan sha.
Hukumar tarayyar Turai EU ta kasance ɗaya daga cikin manyan hukumomin da ke tallafawa ayyukan inganta ilimi, shugabanci na gari da ƙarfafa tattalin arziki a Najeriya. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
An fara samun kwanciyar hankali daga boron matasa a Madagascar bayan da sojojin da wato sojan da ya karɓe iko da mulkin ƙasar, Kanan Michel, ya sanar da rushe wasu naɗe-naɗe har ma da wasu daga cikin hukumomi ko sassan gwamnati da Rajoelina ya naɗa, ko da yake ya ce majalisun ƙasar za su ci gaba da aiki. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun farko Majalisar Wakilan Madagascar ce ta jagoranci tuɓe shugaban, wanda bayanai ke cewa ya fice daga ƙasar ta hanyar amfani da wani jirgin Faransa tun a Lahadin da ta gabata sakamakon tsanantar boron matasan. Sai dai a jawabinsa na ranar Litinin ya ce ya ɓoye kansa ne saboda tsaro. Makonni matasan 'yan bana bakwai suka shafe suna zanga-zangar adawa da salon kamun ludayin shugaba Andry Rajoelina, musamman a ɓangaren lantarki da ruwan sha da kuma sadarwar intanet. Da yake zantawa da Reuters, Randrianirina ya bayyana cewa sojoji za su jagoranci ƙasar na tsawon aƙalla shekaru 2 don daidaita lamura gabanin dawowa turbar dimokuraɗiyya. Cikin sassan gwamnatin da hukumomi da Randrianirina ya dakatar ko kuma ya rushe har da majalisar dattijai, kana kotun kundin tsarin mulki, sai hukumar zaɓe, sai kuma hukumar kula da haƙƙin ɗan adam, kana ma'aikatar shari'a baki ɗaya. Tuni da Rajoelina, wanda shi kansa juyin mulki ne ya kai shi ragal mulkin, ya yi da wannan mataki na sojoji duk da cewa babu masaniyar inda yake a ɓoye.
Rahotanni na nuna cewar Isra'ila ta yanke shawarar buɗe mashigar Rafa da ke tsakanin Gaza da Masar tare da ba da damar shigar da kayan agaji yankin Gaza bayan miƙa gawawwakin mutane huɗu da Hamas ɗin ta yi. Hakanan Isra'ila ta janye matakan da ta tsara ɗauka kan Hamas da suka hada da rage yawan adadin motocin da ke ɗauke da kayan agaji shiga yankin na Gaza. Rahotanni sun ce akwai kimanin manyan motocin agaji 600 da za su shiga yankin na Gaza a yau Laraba. Hukumomi a Afghanistan sun ce fararen hula 15 ne suka mutu tare da jikkata wasu da dama a wani sabon rikici da ya ɓarke akan iyakar ƙasar da Pakistan. Wani jami'in yaɗa labarai a Spin Boldak da ke kudancin Afghanistan, Ali Muhammad Hamlak, ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewar a cikin dare ne aka samu ɓarkewar rikicin. 8:10. Ga Azima Bashir Aminu ta sake dawowa ɗauke da labaran wasanni. Azima, barka da hantsi.
To, barka ka dai, Kamis. Bayan nasarar ta doke Benin da kwallaye 4-0. Super Eagles ta Najeriya ta shiga tsawon ƙasashen Afirka huɗu da za su duka wasannin cike gurbi tsakanin su a wasannin da za su gudana can a Maroko cikin watan gobe don samun tikitin zuwa wato ita wannan gasa ta cin kofin duniya da ƙasashen Amurka, Mexico da kuma Canada za su karɓi bakonci. Waɗannan ƙasashe huɗu kuwa sun ƙunshi ita Najeriya da Kamaru, Kana, Gabon da kuma Jamhuriyar Congo. Wanda ke nuna Najeriya za ta haɗu da Gabon ne a gefe guda, ita kuma Kamaru ta haɗu da Congo. Za a iya cewa wato wasan Najeriya zai fi zuwa da sauƙi fiye da na Kamaru da Congo. Haka. To dama dai nahiyar ta Afirka na da tikitin kai tsaye guda tara ne na zuwa ita wannan gasa ta cin kofin duniya, wanda kuma ta na ƙasashen Algeria da Cape Verde da Masar da Ghana da kuma Ivory Coast, baya ga Morocco da Senegal da Afirka ta Kudu da Tunisia suka karɓe shi, wanda ke nuna cewa su fa waɗannan ƙasashe kai tsaye sun san gobansu. To daga nahiyar Asiya kuwa, ƙasashen da suka samu tikitin zuwa ita wannan gasa sun ƙunshi Australia da Iran, sai Japan, kana Jordan da Qatar kenan, sannan Saudi Arabia da Koriya ta Kudu, tukuna Uzbekistan. To a Turai kuwa har zuwa yanzu wato Ingila ce kaɗai ta samu wannan tikiti, wanda ita ma a jiya ne ta samu. To can a ƙasashen kudancin Amurka kuwa akwai Argentina, sannan Brazil da Colombia, sai Ecuador, kana Paraguay da kuma Uruguay. Su ma dai dukkaninsu sun samu wannan tikiti.
Makoma ta tabbata gare su.
Sun san gobansu. To daidai lokacin da ƙasashe ke ci gaba da doka wasannin neman gurbi a gasar ta cin kofin duniya ta baɗi, Cristiano Ronaldo na Portugal ya sake kafa tarihin zama ɗan wasa mafi zira kwallaye a irin waɗannan wasanni, baya da zuwa yanzu ya zira ƙwallayen har guda 41.
Ronaldo mai shekaru 40 ya wato ya karɓe wannan kambu ne kenan daga hannun Carlos Ruiz, tsohon ɗan wasan gaba na Guatemala, wanda a baya ke matsayin ɗan wasa mafi zira kwallaye a wasannin neman gurbin gasar cin kofin duniya da ƙwallaye 39. Kaga yanzu kenan ya ɗara shi da guda biyu. Sai dai duk da wannan kafa tarihi fa, Portugal ta yi canji ne da Hungary a karawar ta jiya, wanda ya hana ta damar iya samun tikitin zuwa gasar cin kofin ta duniya a jiya.
Wato tafiya ta ƙara tsawo gare ta.
Tafiya ta ƙara tsawo tabbas, yanzu tana da wasanni guda biyu a gabanta. To Portugal wadda ke jagorancin rukunin ta na fa da maki 5, inda in har da a ce ta yi nasara a karawar ta za a iya cewa kai tsaye za ta samu wannan tikiti. Amma kuma sai wato ita Hungary ɗin ta lalata mata wasa a mintuna kalilan kafin tashi daga wasa ta hannun ɗan wasan tsakiya na Liverpool Dominic Szoboszlai. To wasa na gaba da Portugal za ta doka wanda wataƙila ya iya bata damar samun tikitin shine haɗuwarta da Jamhuriyar Ireland a Dublin ranar 13 ga watan Nuwamba da ke tafi. To a jimlace wasan na jiya ya bayo Ronaldo damar zira ƙwallo ta 948 a tsawon shekarun da ya shafe yana ta maula, wadda kuma ke matsayin ƙwallo ta wato 143 da ya zira wa ita wannan ƙasa tashi.
Na'am, to Azima, muna godiya.
To madalla.